Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasar China ta yi abin da ake kira baje koli na makamai, wanda hakan ya tsorata ƙasar Amurka da sauran ƙawayensu. A lokacin baje koli da suka yi na wannan baje kolin makaman, sun nuna manya-manyan makamai na zamani wanda duniya bata mallake su ba, ko kuma wata ƙasa a duniya bata mallaki irin waɗannan makamai ba sai ƙasar China. Wannan taron baje kolin da aka yi ya tsorata ƙasar Amurka matuƙar gaske, domin ya nuna musu cewa a yanzu haka fa akwai waɗanda suke gaba da su a duniya. A da suna ganin cewa kamar sun fi kowa, suna tsorata ƙasashe wanda suka fi ƙarfi da ƙarfin soja, suna ganin cewa suna da makamai. Su a yanzu haka ƙasar China ta nuna musu tana gaba da su nesa ba kusa ba, ƙarfinta ya kai, sannan tana ƙoƙarin janye wa mutane wanda suke ƙasashe wanda suke ƙarƙashin Amurka, suke jin magana Amurka take a matsayin shugaba a duniya ko kuma 'yar sanda ta duniya. So ƙasar China ta nuna musu cewa yanzu fa an wuce wannan lokaci. Sannan abu na biyu wanda ya daɗa ba wa ƙasar Amurka haushi, ya tsorata shugaban, yake ta posting a social media, shine yanda ƙasar China ta gayyaci ƙawayenta makusantanta, watan kamar irin su ƙasar Rasha, ƙasar India, ƙasar Iran da sauran wasu ƙasashe wanda suka halarci wannan taron, da ƙasar North Korea, watan ƙasar Kim Jong-un. So wannan yake nuna wa ƙasar Amurka cewa ƙasar China ta haɗe kai da wasu ƙasashe wanda kuma za su iya zama su ne jagorori a nan gaba a duniya, su karɓe mata matsayinta, su daina yi wa mutane barazana ko kuma danni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan taro da kuke gani a bayana na dubun dubatan mutane wanda suka halarci taro ne a ƙasar Yemen, watan taron maulidi na fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani, mutanen ƙasar Yemen mutane ne wanda suke tsaye a kan digadigansu wajen yi wa addinin musulunci hidima. Idan ba ku manta ba, wannan yaƙi da ƙasar Isra'ila da ƙasashe wanda suke taimakon su suke yi na yaƙan mutanen ƙasar Falasɗin kimanin kusan shekara 2 kenan. So ƙasar Yemen suna daga cikin ƙasashe wanda suka jajirce, suka tsaya suke taimakon mutanen ƙasar Falasɗin, duk da cewa su ma yaƙin yana shafar su, ana kashe musu mutane, amma sun ce ba za su daina ƙaddamar da har-hare ba a kan ƙasar Isra'ila har sai lokacin da ƙasar Isra'ila ta daina yaƙan mutanen ƙasar Falasɗin. Mutanen ƙasar Yemen mutane ne wanda suke a tarihi ma mutane ne masu matuƙar riƙo da addinin musulunci, duba da cewa ƙasar Yemen tana ɗaya daga cikin matalautan ƙasashe a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, amma wannan bai hana su tsayawa ga mutane wanda suke musulmai bane 'yan uwansu, duba da cewa suna cikin matsin tattalin arziki, amma suka jajirce suka tsaya fiye da wasu sauran ƙasashe na ƙasashen Gabas ta Tsakiya aikin da suke wajen taimakon 'yan uwansu. Da zafi-zafi bayanai na sirri sun tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar Isra'ila suna nan suna shirya maƙarƙashiya na ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba sun fafata yaƙi na tsawon kimanin kwanaki 12 wanda ƙasar Isra'ila ba ta yi nasara ba, hasali ma ƙasar Iran ce ta yi nasara a wannan yaƙi da aka fafata na tsawon kwana 12. Ƙasar Isra'ila sun ga cewa a wancan lokacin kenan ba za su iya jure yaƙi ba da ƙasar Iran sama da wannan kwanaki, dole suka garzaya wajen uwar gidansu Amurka suka ce a nemi sulhu da ƙasar Iran. So nan da nan shugaban ƙasar Amurka ya buƙaci ƙasar Iran su yi haƙuri a daidaita a yi sulhu, aka yi wannan sulhu. So don haka yanzu sun je sun gyara ɓarna wanda ƙasar Iran ta musu na ainihin makamansu da cibiyar matatan man fetur ɗinsu da sauran manya-manyan gine-gine wanda makaman ƙasar Iran suka ruguza. So don haka a yanzu suna sa a sake komawa bakin daga a ci gaba da fafatawa. Kamar yadda na sha faɗa muku cewa ba Yahude ba zai taɓa barin ka ba har sai in ya rasa yadda zai da kai. Don kun fafata da shi kayi nasara akan shi, kada kai tunanin in ya bari bari yayi, yana nan yana shirya ma wata maƙarƙashin ne. So don haka a yanzu haka masana sun tabbatar da cewa komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ƙasar Isra'ila za ta iya ƙaddamar da wannan hare-haren. Ya rage ƙasar Iran ta kai har-haren, ta ɗau mataki akan ƙasar Isra'ila.